Kifewar jirgin kwale-kwale ya yi ajalin gomman mutane a Najeriya. Hamas ta buƙaci janye batun kwance mata ɗamara a yarjejeniyar samar da zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar. Hannayen jari a ƙasashen Turai sun yi tashin gwabron zaɓe sakamakon rufe ayyuka a Amurka. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa lokacin wahala ya wuce bayan jerin sauye-sauyen tattalin arziki masu raɗaɗi da suka bar miliyoyin 'yan Najeriya cikin wahalar tsadar rayuwa da kuma ƙaruwar talauci. A cikin jawabin da ya wa 'yan ƙasar na cika shekaru 65 da samun 'yancin kai a wannan safiya, Shugaba Tinubu ya kare matakin gwamnatinsa na janye tallafin mai da kuma daidaita farashin musanyar kuɗi, matakai da suka tayar da hauhawar farashi da fushin jama'a. Shugaban na Najeriya ya ce matakan sun zama dole domin sake daidaita tattalin arzikin ƙasar. Shugaban ya ce gwamnatinsa ta raba naira biliyan 330 ga gidaje miliyan 8 masu rauni a ƙarƙashin shirin tallafawa jama'a tare da faɗaɗa ayyukan gine-gine. Akalla mutane 26 ne suka kwanta dama bayan kifewar wani kwale-kwale a kogin Neja a jihar Kogi da ke yankin tsakiya maso kudancin Najeriya a wannan Laraba. Kakakin ma'aikatar yada labaran jihar ta Kogi mai suna Kingsley Femi Fanwo ya bayyana cewa hadarin ya faru ne a daidai lokacin da jirgin ke ɗauke da masu zuwa cin kasuwa daga yankin Ibaji na jihar Kogin zuwa kasuwar Ilushi ta jihar Edo mai makwabtaka da kogin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya ruwaito. Wannan ba shi ne karon farko da ake samun mace-macen jama'a ta hanyar nutsewa ko kifewar jiragen ruwa a Najeriya ba. Kana kuwa watan Satumba da ya gabata ma dai fiye da mutane 32 ne suka gamu da ajalinsu a jihar Neja da ke arewaci sakamakon kifewar jirgin kwale-kwale. Lamarin da wasu masu nazari ke ta'allaka hakan da rashin ingancin kwale-kwalen da ma wasu lokutan matukan na yin ganganci. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas a Najeriya PENGASSAN ta sanar da janye yajin aikin da ta yi na kwanaki 2 bayan shiga tsakani da jami'an gwamnatin ƙasar suka yi da ita ƙungiyar a rikicin da ya haɗa ta da matatar mai ta Dangote. Ministan ƙwadagon Najeriya da samar da ayyuka Dr. Muhammad Mai Gardin Gyaɗi ne ya sanar da janye yajin aikin a wata sanarwa da ya fitar a yau ɗin nan, inda ya ce matatar Dangoten ta amince da dawo da ma'aikatan akalla 800 da ta kora saboda shiga ƙungiyar ma'aikatan da suka yi. Su kuma ma'aikata mambobin ƙungiyar ta PENGASSAN za su koma bakin aiki.
People subscribe to join PENGASSAN freely on their own. They subscribe.
Festu Osifu kenan shugaban ƙungiyar PENGASSAN ke cewa mutanen fa sun shiga ƙungiyar ne da raɓin kansu, kana sun yi hakan ne bisa hurumin sharaɗi na wato sashi na 40 na tsarin mulkin Najeriya, kana ba wani wanda yake da 'yancin tilasta su da su fita. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga wasu majiyoyi masu tushe na kusa da shugaban hukumar Falasɗinu a Gaza na cewa jami'an ƙungiyar Hamas na sanyin garan bawul kan wasu sharuɗan kwance ɗamara a cikin shirin wanzar da zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar mata. Majiyar ta ce masu tattaunawa na Hamas sun tattauna a ranar Talata da jami'an ƙasashe na Turkiyya da Masar da Qatar a birnin Doha, inda suka buƙaci da a sakaye sunansu don tattauna batutuwan masu muhimmanci. Kana kuma sun ƙara da cewa ƙungiyar na buƙatar kwana 2 ko 3 don bayar da nata bahasi kan sharuɗan. Sabon shirin na shugaban Amurka Donald Trump, wanda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya marawa baya, ya yi kira ga tsagaita buɗe wuta nan take tare da sako mutanen da Hamas ke garkuwa da su cikin sa'o'i 72. Shugaba Trump ya kuma buƙaci Hamas ɗin ta miƙa makamanta, sannan yarjejeniyar ta buƙaci janye sojojin Isra'ila sannan a hankali daga Gaza. Sai dai majiyar Falasɗinawan na nuni da cewa akwai buƙatar a sake duba kwance Hamas ɗamara. Farashin zinare da hannun jari ko hannayen jari na ƙasashen Turai sun yi tashin goron zabi a kasuwannin duniya bayan da gwamnatin Amurka ta rufe yawancin ayyukanta a ranar Laraba, Bayan da wato sakamakon da majalisar dokoki ta gaza cimma matsaya kan kundin da ya kamata, wato kan kuɗaɗen da ya kamata a kashe. Tsaikon zai hana fitar da rahoton aikin watan Satumba da jinkirta zirga-zirga na jiragen sama da dakatar da binciken kimiyya da hana sojojin Amurka albashi, tare da tilastawa ma'aikatan tarayya akalla 750,000 shiga hutun dole da kuma asarar kusan dalar Amurka miliyan 400 a kullum. Yanzu hakan dai wannan mataki ya daga darajar zinare zuwa sama da dala wato 3,895. Kasuwannin Turai sun tashi da hannayen jarinsu kan magunguna bayan da kamfanin Pfizer ya samu sassauci daga daraja na harajin shugaba Donald Trump, wanda ya saka hakan ta hanyar amincewar rage da farashin magunguna a Amurka. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Abdulrahim.
To a gaishe ka Abdullahi Maman Ahmadu da ka fassara ka kuma gabatar da zagayen farkon su daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To da yake yau Najeriya ke bikin cika shekaru 65 cicif da samun 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Za mu je wasu jihohi a arewa maso yammacin ƙasar mu ji yadda suka fuskanci wannan rana, musamman a lokutan da suke fama da matsaloli na tsaro. Sannan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, hukuncin kisa da aka yanke tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila ya haddasa cece kuce. Za mu je can ma mu ji halin da ake ciki nan gaba kaɗan. Amma yanzu za mu fara da batun wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan, inda ya jaddada samun wato tagwamashi a fannin tattalin arzikin ƙasar duk da zargin sabbin manufofinsa na takure al'umma. A jawabin da ya gabatar a bikin tunawa da ranar samun 'yancin kai, shugaba Tinubu ya ce Najeriya na kan tudun mun tsira a gwamnatinsa. Daga Abuja ga ƙarin bayani da wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana.
Cikin wani jawabin zagayen ƙasar da safe yau ɗin nan, shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu dai ya ce ƙasar ta kai ga shan kwana kuma tana nuna alamun girma yanzu. An samu ci gaba a tattalin arziki da matsaro a tunani na shugaban, sannan kuma an samar da ayyuka ga matasa da ma bashin taimaka musu cikin harkar ilimi da kafa sana'a nan gaba.
I'm pleased to report that we have finally
Ina farin cikin shaida muku cewar a ƙarshe dai mun sha kwana kuma wahalar mu ta ƙare, sauƙi kuma ya zo. Ina gode muku saboda juriyarku da goyon baya da kuma fahimta. Zan ci gaba da yi muku aiki da kuma sauke nauyin da kuka ɗora mun na jagorancin ƙasarmu zuwa tudun mun tsira. A ƙarƙashin na shugabancinmu, tattalin arziki na ƙasa na sake farfaɗowa a cikin sauri. Kuma manufofin da muka gabatar shekaru kusan 3 da suka gabata na haifar da ɗa da idonsa. Kuma zango na biyu na tattalin arzikinmu ya girma da kaso 4.23, abin da ya wuce kaso 3.14 da kuma lamun ta duniya ta hasaso.
International Monetary Fund.
Tinubu dai ya share kusan rabin awa yana ta amayo saboda ci gaba cikin batun tsaro da ƙoƙarin inganta tattalin arzikin. To sai kuma daga dukkan alamu yana da sauran tafiya kafin kaiwa ga burge dama cikin ƙasar a halin yanzu. Buba Galadima da jigo ne a cikin jami'ar NNPP ta adawa, kuma ya ce shugaban yana nuna alamun rayuwa a duniya daban da tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Kansa yake wa tafi, ai shi ba zai san abin da al'umma take ciki ba, domin yana can a sararin samaniya, mu kuma muna nan a kwance a ƙasa. Saboda haka wuyanmu, daɗinmu, kunci, kuka duka ba zai ma ji mu ba, balle ya san cewa mutane suna cikin wahala. Ya yi ta zamansa a can sama yana tunanin ya yi abin da yake kyautata ma al'umma. Don ban zaci al'umman nan suna da irin wannan ra'ayi da ya magana ba. A matsayinmu na 'yan ƙasa, babu abin da muke da buƙata a gun kowace irin gwamnati illa iyaka a kawo mana zaman lafiya, a gyara tattalin arzikin ƙasa, a yi abubuwa na haɗa kan al'umma.
Ga tattalin arzikin da ke zama makamin yaƙi ga shugaba a nan gaba. Da akwai bambanci a tsakanin ƙididdiga takarda da zahiri na rayuwa cikin tarayyar Najeriya. A tunanin Farfesa Muttaka Usman da ke zama ƙwararre a tattalin arzikin.
Gaskiya ne a alƙaluman da suka fidda cewa hauhawar farashi ya sauka, sannan kuma sun tara kuɗi na ajiya na ƙasashen waje ya fi wanda yake a da, ƙarin tattalin arzikin ya kai kashi 4. Amma idan aka koma ƙasa, shin mutane sun samu aikin yi?
Bambanci a tsakanin zahiri na rayuwa da zahiri na takarda. Can ma dai cikin batun tsaro, sakamakon da shugaban ya karanta da zahirin da ke ƙasa nuna alamun hannun riga, a faɗar Kabiru Adamu da ke zama ƙwararre cikin batun rashin tsaro.
Akwai wurare da yawa inda zai yi wuya yanzu misali ka je ka gaya musu an samu ci gaba. Zan baka misali jihar Kwara.
Wadda a baya-bayan nan matsalolin tsaron da ke shafarta har ya kai ga shi gwamnan ma ana samun saɓanin yawu da shi da SSS. To haka jihar Sokoto, haka jihar Kebbi, haka jihar Zamfara, haka jihar Katsina, haka jihar Niger. Ibeto cikin 'yan kwanakin nan an je an kwashe jama'a da shanu na jama'a. So a taƙaice dai, a wani ɓangaren shi shugaban ƙasa haka ɗin ne. Yanzu in ka ɗauki misali satan mai da fasa bututu na mai da ake yi, kaga an samu ci gaba, ya ragu, kuma Najeriya ta ƙara yawan man da take fitowa.
Daga dukkanin alamu dai lokacin yana shirin ƙara gudu ga shugaban da ke da shekara guda domin burge 'yan ƙasa ko hukunci mara daɗi a lokacin zaɓukan da ke gaba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To batun tattalin arziki da tsaron dai shine abin da mazauna jihohin Katsina da Zamfara ke cewa mu gani a ƙasa a daidai lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ikirarin samun ci gaba. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da wannan rahoton.
Najeriya dai ta samu 'yancin kanta ne a shekarar 1960 daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Burtaniya, kuma yau ne take cika shekara 65 cif da samun wannan 'yanci wanda shugabannin da suka shuɗe suka yi gwagwarmayar samu. Sai dai wasu al'ummar ƙasar irin su Dr. Bishir Usman Ruwan Godiya na ganin an yi ƙoƙarin samun 'yancin ne domin ci gaban ƙasar da ma al'umma. To sai dai akwai matsalar da ta yi ma ƙasar da baibayi.
Ba shakka an samu cigaba ɓangarori daban-daban, amma kuma akwai matsaloli da yawa. Babban matsalar ita ce har yanzu wannan matsala ta cin hanci da rashawa. Da a ce an samu warware cin hanci da rashawa a Najeriya, to da ci gaban Najeriya ya wuce haka. Sanda muka taso mun fi ƙasashe da yawa. Misali harkar gona ko harkar jirgin sama da sauransu, akwai ƙasashen da muka ba iri, amma yanzu sun ci gaba akan irin na sun zama suke ba da shi a duniya, mu kuma mun koma baya. Harkar lafiya, kusan duk wani wanda ya isa ba ƙasar da ke tsayawa ba, sai dai shi ƙasashen waje. Harkar ilimi, da yawa wanda ke da hali bai kai dan shi ko firamare ta gwamnati. Kai akwai wani misalin da su ƴaƴansu ma gaba ɗaya sun sai gidaje a Ingila ko Amerika, sun aje matarsu ko matansu da ƴaƴansu can suke karatu gaba ɗaya.
A lokacin da Najeriya ke cika shekaru 65 da samun 'yancin kan, su kuma mata 'yancin nasu ne suka rasa, musamman arewacin Najeriya, saboda ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. A cewar Hannatu Muhammad.
Gaskiya idan ana maganar tsaro, bai kamata arewacin Najeriya ma su yi murnar wannan shekara 65 da Najeriya ta cika, saboda mata da ƙananan yara gaskiya suna cikin hali, more especially arewacin Najeriya. Duk da ana samun canji na wurin inda ake cewa an yi sasanci da su masu ɗaukan mutanen, sai in ga ba wannan ba sasanci ba ne ba, saboda zaka ga an kawo mutum an ce an zo a yi sasanci da su, amma sun zo da makamansu manya, kuma haka za su zo su koma da su. So ai ina ganin aka ce sasanci, ya kamata a ce mutum ya aje makaman shi.
Su ma waɗannan al'ummar sun bayyana ra'ayoyinsu game da cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kan.
Ba wani abun da aka samu na ci gaba a ƙasar nan illa ginin mai shiga rijiya. Da can an yi lokaci wanda mutum ba sai ya kulle gidansa ba. Idan ma mutum zai iya aje kuɗinsa ƙofar gida, zai dawo ya ɗauka. An yi lokaci wanda komin ƙarfe nawa na dare ne mutum zai bugi mota in ya ga dama daga nan ya tafi Lagos. An wayi gari abinci bai zama matsala ga al'umma ba, amma yau cewa karin magana da Bahaushe ke yi cewa ci da kai ba ƙwazo ba ne, yau an wayi gari Najeriya an koma ci da kai ƙwazo ne.
A lokacin da aka samu yanci ma muna da yankuna guda uku ne a Najeriya. Daga baya suka zama huɗu, suka koma 12, a koma jihohi 19 lokacin Murtala. Yanzu muna jihohi 36, muna da ƙananan hukumomi 774. Da in ka kallo a na ƙananan hukumomin za ga akwai abubuwa na more da suka shafi hanyoyi, da suka ma asibitoci, da suka shafi makarantu. Sannan sai ci gaba na biyu shine ita kasancewa ƙasar ma ta ci gaba da zama ɗaya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Dan ba kowace ƙasa ba ce ba za ta yi yaƙin basasa ta dawo daidai.
Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To za mu ci gaba da kawo muku yadda take wakana a kan wannan rana musamman a shafukanmu na sada zumunta a wato nan gaba kaɗan, kuma za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku. Idan an dakance mu za mu je halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar a yunkurin farfaɗo da tattalin arziki. Tumadalla, Babban bankin jamhuriyar Nijar ya ƙwace manyan kadarorin wasu manyan 'yan kasuwa a faɗin ƙasar saboda karya alkawarin biyan bashi. Sai dai wasu daga cikin 'yan kasuwar na zargin gwamnati da riƙe musu kuɗaɗe masu tarin yawa. Daga birnin Yamai ga rahoton wakilinmu Gazali Abdou Tasawa.
Manyan gine-gine da gidaje da filaye da gonaki da sauran kadarori masu daraja sama da 100 ne waɗanda 'yan kasuwa daga yankuna takwas na ƙasar ta Nijar suka aje a matsayin jingina domin karɓar bashi a wajen babban bankin ƙasar ta Nijar, wato Sonibank. Bankin ya karɓe su a yau tare da saka su a kasuwa. Bankin na Sonidep ya ɗauki wannan mataki ne bayan da wa'adin biyan kuɗaɗen bashin da 'yan kasuwar suka ɗauka ya cika, ba tare da 'yan kasuwar sun iya cika alkawarin biyan basussukan kuɗaɗen da suka karɓa ba. Kuma Malam Loli Kane, masanin ilimin tattalin arziki kana tsohon jami'in banki, ya ce matakin da bankin ya ɗauka ya halitta a idan doka.
Hakika 'yan kasuwa na zuwa neman bashi a wajen bankuna. Kuma ka san in banki ta ba da bashi, to dole ne ta karɓi abin jingina. To dole kuma bankuna su bi dokokin tsaron da ƙungiyar tsaron banki ta kafa. Cikin dokokin nan akwai wani doka da ya ce bashin da ya yi wata 6 ba a biya ba. Domin ruhe rancen, bankuna suna sai da abun jinginan nan da suka karɓo a wajen 'yan kasuwa. To shi ne ya sa kake gani a cikin gari babbunan bankoki kamar Sonibank suna sai da abun jinginan nan saboda su ruhe rancen nan.
Sai dai kuma Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwar ƙasar Nijar ta Siyan, danganta matsalar kasa biyan bashin da 'yan kasuwar suka yi yayi da makalewar miliyoyin kuɗaɗen bashi na 'yan kasuwa a hannun gwamnati.
Ka zo ka yi ma gwamnati aiki ko ka ba ta kaya wanda ya kamata ta biya ka a cikin ɗan lokaci kaɗan, ta shekara 2, shekara 3, shekara 5 ba ta biya ka ba. Ita kuma banki, in baka da kuɗin, kamar irin wannan abin da ya faru ga jama'a, daman sai ka kai garanti na gidanka, wani gidan shi ne na kwana ya kai, wani gonar shi ce ya kai, wani gidan shi ne na aiki ya kai, wani parcel ɗin shi ne ya kai, ga sunan dai abubuwan da mutane ke kaiwa su aje garanti. To don vraiment muna kira ga gwamnati za ta yi ta taimaka mutanen nan. Akwai waɗanda suke bin gwamnati bashi, ta gani yadda za ta rage wa mutane wahala, kar a tona ma mutane asiri, don wasu fa yau in aka ce an amsha gidajen nan nasu da ya kaso su ta haɗi, harkokin su sun lalace, kaga sai su shiga wasu halaye waɗanda da can ba su taɓa shigar su ba.
Sai dai kasancewa babu kuɗi a hannun 'yan kasuwa, babu kuma a hannun gwamnati, wasu na ganin da wuya gidajen da sauran kadarorin su daraja. To amma Alhaji Dauda Tankama, wani dillalin gidaje da filaye a birnin Yamai, ya ce komi na iya faruwa.
Yanzu harkar kasuwa sai a hankali, masu sayan mayayin filaye ba a ca babu, kuma wurare suna suka tara. Akwai wurin da ka saye shi ma wata ma'aikata tana zuwa ta ɗauka, wanda kana ganin kuɗin ka za su yi to ga hili. To yanzu kasuwa zakkuwa ne take kamar haɓu ne, kuma akwai wanda suna da amma ba sa son su hito ga hili gwa da gwa su saye, ana ganin su wannan gidaje.
Za ka dai jama'a sun zara ido su ga waɗanda za su sayan waɗannan kadarori a daidai lokacin da tun daga ɓangaren gwamnati zuwa na 'yan kasuwa har ma da na bankuna, idan dai ana maganar kuɗi ce, to kowannensu ya shiga cikin hali irin na kamun kura kurma, wato kura kuka kurma kuka. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To can a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, hukuncin kisa da aka yanke tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila ya janyo cece-kuce tsakanin 'yan siyasa. Babbar kotun soji ta ƙasa ta same shi da laifin mayar da wato ko kuma mara hannu kuma ko taimakawa wajen tada zaune tsaye na 'yan tawayen M23 da suka yi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Muhammad Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Faisant application de l'article 7 du Code pénal militaire.
Babban alkalin kotun sojin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kenan yake ambato sashi na 7 na kundin hukunta laifukan soji wajen yankewa Joseph Kabila hukunci mafi tsanani a ƙasar, wato hukuncin kisa. Ko da yake dai a bayan idansa aka gudanar da shari'ar saboda yana gudun hijira, amma kotun ta soji ta ce ta samu tsohon shugaba Kabila da laifin cin amanar ƙasa da laifukan yaƙi. Sai dai Suzy Kisuki, mai fafutukar kare hakkin bil'adama, ta nuna ta baba akan wannan hukuncin, inda ta kasance a sahun waɗanda suke gani cewa da kamar wuya a zartar da wannan hukuncin kisa.
Pour moi, c'est non-événement, comme l'actuel président lui-même l'avait dit que les droits Ougandais n'existent pas, mais le souhait pour nous tous,
Ta ce a gare ni wannan kamar abu ne na ran sarki ya daɗe, don hatta shugaban ƙasa na yanzu ya bayyana cewa babu adalci a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Amma fatan mu a matsayin 'yan Congo shine mu ga cewa an aiwatar wa Kabila hukunci mai tsanani saboda mun kosa da halin da ake ciki. Tun a shekara ta 2014 aka ambato cewa yana da hannu a kisan gillar da aka yi wa fararen hula a Beni.
Sannan a halin yanzu yana taka muhimmiyar rawa a ta'asar da 'yan tawayen 'yan Ventura ke yi, don haka ya cancanci wannan hukunci.
La rébellion, alors il mérite ça.
Sai dai muƙarraban tsohon shugaban ƙasa Joseph Kabila